Wanda shine mahaliccin kaunu gaba ɗaya, shine wanda ya saita wa ɗan adam rayuwa don ya amfanar da kansa a duniya ya kuma samu amfani a lahira. Tsira da amincin Allah tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Shehu Allah ya kara masa ya dage masa kirari cewa shi shugaba sallallahu alaihi wasallam yana ɗaukar nauyin mai nauyi, ya ɗauki nauyin mara nauyi, abin da ake ce da shi uban mara uba da uban mai uba, sallallahu alaihi wasallam. Ma'aikin Allah duk sanda ya ga wani abu da zai cutar da wani, zai kawar da shi. In ya ga amfani komai nisansa, sai ya jawo ya danka wa al'umma shi. An masa kirari cewa shine Muhammadu Lahadul Anami Sa'adati. Shi yake cewa shi ma'aikin Allah shine mai shirya gaba ɗayan talibai, kuma shine babban arzikin da na samu. Laqad kana lil ma'dumi wal khairi kasiba. Ma'aikin Allah haka yake, kasiban, yana mai ɗaura wa mara sutura sutura, yana jawo alkhairi, ya ɗaura wa mutum alkhairi. Tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata ga wannan annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, mu sani cewa lokacin da Allah ta'ala halicci ɗan adam, tun yana cikin an rubuta masa ɗayan abu biyu: ko dai ya zo duniya yana mumini, ya mutu da imani, ya rayu da imani, ko saɓanin haka. Shi yasa Allah ta'ala ya gaya mana cewa inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. In dai dan adam ne, hanya biyu muka bashi, ba ta uku: ko dai hanyar bin Allah ya samu shiriya, ya samu tsira, ko hanyar kangarewa Allah ya samu asara da tabewa. To idan dan adam ya zama mumini, sai ga Allah ya bashi wata babbar kyauta wanda duk bai zama musulmi ba, to ba shi da wannan more, ba shi da wannan kyauta din. To idan ka zama musulmi, to ba a son ka tsaya iya nan. Aikin kirki ya ƙara ɗaga maka daraja, ka shiga tsari na masu imani kuma. Kar a ce musulmi ne kai zalla, so ake a ce musulmi ne kai sannan mumini ne. Ana son ka samu wannan igiyar. Yan wa, idan an ce mai imani, mai imani, waye mai imani? Malamai suka ce mai imani shine wanda in dai zai yi aiki dan Allah, to na Allah ne kawai. Bai mai da tsoron Allah riga ba a cikin mutane ya sa in yi shiga ɗaki ya tuɓe, ba haka ake so ba. So ake zaman to rigar da ya sa da yana cikin mutane da yana ɗaki duk ɗaya ce. Tsoron Allah sa a cikin mutane ta yi daidai da yadda yake Allah cikin kaɗaitakarsa. Da haka ya zama to yana da ikhlasi, yin aiki na Allah a yi shi dan Allah, ya sallama zuciyarsa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Sannan wannan gabar tasa in za ta yi aiki, ta yi aikin da Allah zai yarda da shi. Ya zamanto ya ba da dukkanin lokutansa cikin neman yardar Allah Maɗaukakin sarki. Shi sa Allah ta'ala ya faɗa, in dai mai imani ne, to komai nasa na Allah ne, da sallah da ibada ta yanka da zai, da rayuwa da zai, da ajali da yake jira, duk ya bar wa Allah Maɗaukakin sarki. Da haka mai imani, yan uwa, shine wanda yake bibiyar guraren ayyukan alkhairi, baya nisantar inda ake aikata aikin alheri, yana tsaye kyan duk inda aka ce wannan abun wajibi ne, to sai inda ƙarfinsa ya tsaya. Kuma yana kazar-kazar a gan shi yana dagewa wajen bayar da aikin nafilfili kuma abin da ake kwaɗayin lada a kansa: sallolin farilla da na taɗawi, azumin farilla da taɗawi, zakka ta wajibi da ta sadaka, wato ainihin ta taɗawi, da sauran ayyukan da zuciya ce take yi, da sauran ayyukan da gabbai ne suke aikatawa, da sauran ayyukan da da dukiya ake wannan ayyukan. Kullum mutum ya salwantar da wannan don neman yardar Allah. Yan uwa, mumini shine wanda ya sifantu da kunya, domin da imani da kunya a ɗaure sai ɗaya. In an ɗauke kunya, to an ɗauke imani. In an ɗauke imani, an ɗauke kunya. Ya zama mumini ya sifantu da kunya cikin kowane lokaci nasa, ya nisanci rashin kunya, kada ya zama to jaki, shine mara kunya. Ya zama to yana mai koyi wajen kunyar da shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, mumini shine wanda musulmi suka kuɓuta daga sharrin harshensa da kuma sharrin hannunsa. Ba zai cutar da musulmi da harshensa ba, ko ya zage su, ko ya musu ƙazafi, ko ya musu kire, ko ya musu ƙarya. Kamar yadda harshen nan nasa ba zai yi magana cin abin da bai shafe shi ba, yana kiyaye dukkanin hannunsa daga aikata abin da ake ce da shi kabiratul yadi, abin da hannu ke aikatawa na kaba'ira, kamar irin sata, ko kamar sane, Ko dukan wanda bai halatta a duke shi ba, ko taɓa abin da bai halatta ka taɓa shi ba da hannayen nan naka. Ya san cewa gaɓar harshe da gaɓar hannu amana ce Allah ya ba da shi a wuyansa. Yan uwa, mumini shine wanda yake jin yana son ɗan uwansa mumini. Ya zamanto dukkanin ƙarfin da zai iya haɗawa, ya haɗa wannan ƙarfin nasa, amma wajen taimakon ɗan wasu ne kada ya samu gazawa. Ya zamanto cikin kowane hali ɗan uwansa yake, to shi ma wannan abin ya shafe shi, cikin halin yalwa da halin talauci, cikin halin rashin lafiya da halin rashin lafiya, cikin halin kunci da halin yalwa, cikin halin kuruciya da halin wato ainihin furfura, cikin halin gwarzanta da cikin halin wato ainihin tsufa. Wannan shi yasa wani mai hikima ke cewa in dai ɗan uwanka mumini na gaskiya ne, to shi ne da ba ku rabuwa. Wanda ya yarda ya cutar da kansa don ka amfana, wanda idan musibin zamani sun kirketa ka, shi sai ya ƙoƙari ya tsaga abin da yake da shi don ya haɗa ka ne ka zama abu ɗaya. Da haka yan uwa, mumini shine wanda baya rena wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali akan haka, mumini ya zamanto mai gaskiya cikin wasiyoyin da ya koya daga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Mun sha ba da kisan Jarir ibn Abdullah, wani sahabi wanda ya taguwarsa ya kai ta kasuwa zai sayar. Aka yi ta yin wato taguwa dirhami 40,000. Aka sallama. Bayan mai taguwa ya sallama kuɗi ya tafi, ya kama taguwa ya tafi. Jarir sai tana ko ta amana da ban bashi ba, ban gaya masa ba, a dawo mun da mutumin nan. Aka je aka dawo da bawan Allah. Bawan Allah, na manta ban ma bayani ba, da Allah me yasa ka sai taguwar nan? Mahauci ne kai zaka yanka ka rabar da naman ka sayar, ko kuma fatakin zaka fatauci da ita? Sai ce, malam, ina ruwanka, ba dai ka sayan nasa ne? Ce a'a, idan ka saye ta dan fatauci ne, ta taɓa taka kaya mun tona mun cire tana ɗingishi, ba za ta ba fatauci ba, a rage farashi. In ku ka saye ta ne mahauci ne kai za ka yanka ka sayar, ta ci kuɗinta. Ka ce, malam, ina ruwanka, ka samu kahuwar kasuwa? Sai ce a'a, na yi wa shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam baya akan zan ji gaskiya, zan yi biyayya, sannan zan yi nasiha ga kowane mai imani. Abin da zai cutar da shi ba zan yadda ba, sai na kiyaye masa wannan abu. Da haka mutum ya zama mumini wanda baya zalunta wani, ba kuma ya ainihin yadda a haɗa baki da shi a cuci wani, ya kwaikwayi shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, mumini shine wanda yake zama mai nasiha ga kowa. Na farko dai, ya ji tausayin ƙanana, ‘yan ƙananan yaran nan. In ka hange su ka tuno bala'in da aka wuce, ka sami yadda ake yanzu, to ba san abin da gaba za ta yi ba, sai kurar da hawaye. Kana ƙoƙari ka sai musu mosquito coil, maganin sauro na hayaki, kada sauro cije su, amma kurayen da suka buɗe baki za su cinye sa ƙasar nan, Allah ya yawa da su. A tausaya wa ƙananan yara masu tasowa. Sannan a ƙoƙarin girmama wanda yake da shekaru. Ƙarami dole ya girmama shekaru, wato wanda yake da shekaru, saboda shekaru ba sa tashi a banza. Shi za ka ce sharaɗan da ake nunawa wajen.